صلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وما girma, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun da namu da muke yi mai albarka a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu girma masu albarka, wanda yake ban gushe ba. Kullum ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi amfanin ilimi aiki da shi. In aka yi ilimi aka aiki da shi sai zama wa mutum alkhairi da tanadi wanda yake na sakamako mai kyau ranar gobe kiyama. Da aka yi ilimi ba aiki da shi ba sai ya zama wa mutum ɗimuwa da mummunan tanadi ranar gobe kiyama. To shi sa Allah kiyaye mu. Ilimi amfaninsa aiki da shi, musamman ilimi na addini, musamman kuma abubuwa da suke na arkanul islam da kullum musulunci yana neman duk musulmi da wayannan abubuwan a san su kuma a yi aiki da su. Allah ya taimake mu. Alhamdulillah, ƴan uwa, sati biyu da suka gabata karatunmu na fiqhu muna cikin risala, muna cikin babi wanda malam dama ya gaya mana yayi shi ne babi jami'i a cikin harkar sallah, wanda yake abubuwa muhimmai wanda suke na sallah, wanda yake daman ba duk gaba ɗaya ce ya kawo gaba ɗaya ba, amma dai abubuwan muhimmai na sallah ya kawo. Kuma kamar da malamai suke faɗa, ko da wani abin za a ji kamar ya ce zai magana akan sallah, amma wani abin ya tafi kamar ko ba sallah ba ko harkar tsarki ko na abu, to abin da duk ya tafi a kansa ya shafi sallan ne, ya ɗauko shi daga tushe don ya zo kan sallah ɗin. Alhamdulillah ƴan uwa, yau muna 19 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da bakwai ne ko yau bakwai ko shida, yau bakwai ga watan Fabrairu shekarar miladiya 2026. Alhamdulillah, za mu ci gaba kamar yadda na faɗa, babi da malami mana shi jami'i akan sallah. Muna ciki karatun da muka yi wancan zaman. Muka taso, mun taso daga inda malam yake cewa wanda duk yayi dariya a cikin sallah to ya maimaita wannan sallah, amma ba sai ya maimaita alola ba. Na yi mana bayani me yasa malam ya kawo wannan jumla ta cewa ba sai ya maimaita alola ba, saboda wannan mu haka yake a mazhabar Imam Malik. A cikin ahlul mazahib ko mujtahidai a yimma, akwai wanda ya tafi akan cewar wanda duk yayi dariya da gangan a sallah to alolarsa ma ta ɓaci, shine a Imam Abu Hanifa. A wajen Abu Hanifa, wanda duk yayi dariya a sallah to wannan alolarsa ma ta ɓaci, ba sallah ba ma alola ma sai ya canja ta. Shi sa malam dan yayi nuni da cewar mu marba Imam Malik tana kan cewar a'a sallah ce dai ta ɓaci ba alolar ba, shine ya ce walam yu'idul wudu'a, ba sai ya maimaita alola ba. Ko da yana tare da liman, ya ta kasance yana tare da liman, wannan sallah ta sami wannan dariya yayi dariyan nan, to zai zarce tare da liman, ba zai fita ba, ba zai fita daga wannan sallah ba, suna tare da liman akai har a idar da wannan sallah, kuma sai ya maimaita wannan sallah. Eh, zai zarce tare da liman tare da cewa sallah ta ɓaci babu ita, amma sai ya zarce tare da liman. Na gaya mana tafsirin da yake cikin wannan, galabatan ne dariyan nan ko da gangan ne dariyan nan ko sahawan ya dariyan nan, duk mun yi wannan karatun a baya. To malam ya ce kuma amma murmushi, wanda ya murmushi a sallah to wannan babu komai a kansa. Malam kuma ya ci gaba yake gaya mana cewar busa a cikin sallah fa kamar magana ne. Mutum ya busa da bakinsa a cikin sallah kamar ya magana, tunda za a iya rakabar da harafai a busan nan da yi, kamar da malamai suka faɗa, dudu busa a sallah kamar magana ne. Ya gaya mana, na gaya mana wancan zaman cewar hujja akan wannan hadisin Abdullahi bin Abbasin da yake cewa wanda duk ya busa a sallah to kamar yayi magana ne. Wanda yake malamai suna faɗan irin wannan magana, sahabi kai tsaye ya faɗi wani hukunci na irin wannan, to suna cewa shi wannan maganar wato za a ce hukuncin ta hadisi ne mauqufi lafzan amma marfu'i hukuma. A lafazin maganar hadisi ne mauqufi da ya tsaya akan sahabin manzo Allah, tunda bai ce annabi ne ya faɗa ba, amma a hukuncin magana hadisin a shari'a wannan marfu'i ne, magana ce da saboda sahabi ba zai gaba gadi ya faɗa wannan bai ji daga annabi ba, saboda manzo Allah shine shari'i, ba zai ji wannan bai ji ga annabi ba. Malam ya ce Wanda ya ganganta da wannan to yana ɓata sallarsa. Ma'ana wanda duk ya ganganta busa a sallah, ya yi busa da gangan a sallah, to ya ɓata sallarsa, sallarsa ta ɓaci, sai ya maimaita sallah. Malam ya ce wanda ya kauce wa alƙibla, ya yi sallah ya kauce wa alƙibla, to zai maimaita wannan sallar fil waqati, a lokaci. Na gaya mana shi ma wannan yana da tafsiri. Ba daga mutum ya zo bai san alƙibla ba, ya zo kawai bai san alƙibla ba, ya yi sallah a ko ina ya ga dama kawai shi kenan a ce sallar ta yiwu. A sai ya yi kardado, sai ya yi kardadon lallai ya duba alamu na cewar ina ne zai zama a ce nan wajen alƙibla ne. To bayan ya yi wannan kardadan, ya yi kardadan alƙibla, ya yi ƙoƙarin ishtihadin nemo alƙibla, ya samo ta, ya yi sallar, yana idar da sallah sai aka ce da shi ai ba alƙibla ba ne, sallar kuma tana nan lokacin ta bai fita ba, to shine a adafi lokaci zai wa. Amma mutum ya zo bai yi kardado ba, bai ishtihadin neman alƙibla ba, kawai ya sallah abin da yake, to wannan ba a adafi lokaci ba ne, a ada abadan ne. Wannan har abada wannan sallar ba ta yi ba. Eh, ba ta yi ba, tana nan. Sannan kuma malamai sun ba da cewar wannan wanda ya kauce wa alƙibla ɗin nan da ake magana cewar a adafi lokaci, a adafi lokaci ne fa a wurin wani wurin masallatan nan masu alfarma, banda a masallacin Makka, banda a Madina, banda a Qudus, banda a duk inda manzon Allah ya sallah sallallahu alaihi wasallam. Ko da wani waje an ce annabi ya yi tafiya ya zo nan wajen ya yi sallah, mutum ya zo ya kuskure ya yi sallah a wurin bai kalli alƙibla ba, wannan shi ma ada ne abadan, ba ada ne fil waqti ba. Inda shari'i manzon Allah ya sallah a wurin, to wannan ba uzurin mutum ya kauce alƙibla ko da bai sani ba, to wannan har abada ran da duk ya sani sai ya maimaita wannan sallah. Malam ya ce haka nan wanda ya sallah da tufafi na najasa ko a wuri da yake wurin najasa ne, to wannan shi ma duk a adadin fil waqti, zai maimaita sallar nan a wakatin in bata fita ba, in kuma lokacin ta ya fita to shikenan. Haka nan malam ya ce wanda ya alola da ruwa na najasa, amma wannan ruwan wanda aka yi sabanin najasarsa, na mana tafsiri ne mana bayani a wancan satin cewa ruwan da aka yi sabanin najasarsa shine ruwan da wani mushahidi yana ganin najasa ne, wani kuma yana ganin ba najasa ba ne, shine ruwan da aka yi saɓani. Wanne ne wannan? Shine kamar ruwa kaɗan, a ce ruwa a cikin buta, najasa ai kaɗan ta shiga cikin ruwan nan, bata gayyara launinsa ba, bata gayyara ɗanɗanonsa ba, bata gayyara warinsa ba. Wannan mu a mazhabar Imam Malik wannan ruwan najasa ne, amma a wajen wani daga cikin mushahidai, a wajen Imam Abu Hanifa wannan ruwan ba najasa ba ne. Eh, duk da ruwa ne kaɗan najasa ta shiga ciki, amma bata gayyara ɗaya daga cikin ausafinsa guda uku ba, ba najasa ba ne. To wannan ruwan shi ake cewa mukhtalafun fi najasati, shine wanda an yi saɓani a najasarsa, wani imami yana ganin najasa ne, wani imami yana ganin ba najasa ba ne. To irin wannan ruwan wanda ya alola da shi, bayan ya yi alola da shi sai ta bayyana cewar kuma ashe ruwan nan ga abu a mazhabin Imam Malik najasa ne, duk da a wajen wani ba najasa ba ne, to shi ma a adali fi lokacin mutum sai ya maimaita wannan sallar mutukar lokacin ta bai fita ba, amma lokacin ta ya fita ita ba ta tafi. Sai ce amma wanda ya alola da ruwa, wannan ruwan ya gayyara launinsa ya canja, ko kuma ɗanɗanonsa ya canja, ko kuma rihinsa ya canja, to wannan ya sai ya maimaita wannan sallar abada har abada. Wa wudu'ahu, da alolan ma da wannan alolar da sallar duk sai ya maimaita su. Wannan a'ada har abada, to an aka ce a'ada abadan, ma'ana har abada sallar nan tana kan zimmarsa mutukar sanda ilimin wannan abin ya zo masa, in mantuwa ce sanda tunanin wannan abin, tunawar abin ya zo masa, to wannan sallar tana kansa. Illa iyaka Allahumma malamai suna cewa an kamar mantawa kuma Allah bai sa ya tuna ba har ya bar duniya, to wannan fa amruhu mufawwidun li rabbi, lamarin wanda ya wannan kuma yana wajen Ubangiji. In Allah ya so ba zai kama shi da wannan ba, in kuma Allah bai so wannan kuma inna Allah ya fa'alu ma yuridu. Eh, to alhamdulillah ina ganin a nan muka tsaya karatu da muka yi na wancan zaman da muka yi, za mu tashi sabon karatu mu ne yau. Malam ya ce wa rukhisa fil jam'i bainal maghribi wal isha'i lailatal madari. Malam ya shiga zai mana maganar jam'i. Jam'in sallah ma'ana haɗa sallah wata da wata, domin sallolin da ake musu jam'i guda huɗu ne. A sallolin nan guda biyar, guda huɗu ake wa jam'i, shine sallar azhar da al'asar ko kuma sallar magriba da isha. Ma'ana jam'i a haɗa su tare a yi. To jam'i iri uku ne. Akwai jam'i taqdim, akwai jam'u ta'khir, akwai jam'u suri. To malam duk zai gaya mana, za mu ji a cikin wannan, a cikin karatu duk za mu tsinci wannan. Kuma a nan malam yana gaya mana mu a mazhabin Imam Malik jam'i a waje shida ake yin jam'i. Duk zai kama su a jere a nan. A waje shidan nan a nan ake yin jam'i. Akwai wanda an haɗu akan wannan haka yake jam'i, ba wani malami da ya saba wannan jam'i za a yi a wannan wajen. Akwai wanda kuma ba a haɗu ba, wani yana ganin an haɗu, wani yana ganin a, wani yana ganin za a yi jam'i, wani yana ganin ba za a yi jam'i ba.
Kamar misali jam'i yanzu a wajen Imamu Abu Hanifa, idan ba a Arfa ba ko a Muzdalifa, shi ba inda yake ganin za a yi jam'i. Ba wani da za a yi wani jam'i a cewa a yi jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. A ce duk jam'i da za a yi sai dai jam'u suri. Abinda ake cewa jam'u suri, ko da ke zan gaya mana ma'anar wayannan jam'o'i guda. Jam'u taqdim shine ka jawo sallar gaba ka hada ta, ka jawo sallar can gaba ka hado ta da ta yanzu ka hada suka yi, shine jam'u taqdim. Kamar misali ka zo matafiyi ne kai, duk da za mu ji a ciki, za ka tashi daga tafiyar ka ƙarfe rana ta yi zawali, azhar ta yi kamar ƙarfe 2, to amma ba za ka sauka a inda za ka je ba sai rana ta faɗi, to za ka jawo la'asar ka haɗa su da azhar kai jam'u taqdim. Shi ake cewa jam'u taqdim. Shi kuma jam'u ta'khir, ka jinkirta ta nan farko ka kai ta ka haɗa ta da can ƙarshe ka yi su tare, shi kuma shine jam'u ta'khir. Shi kuma misali kamar za ka tashi tafiya ta kama ka, ka tashi tun ƙarfe 11 ko tun 10 kana tafiya, sallah azhar ta zo, baka tsaya a hanya kai sallah azhar ba, kana ganin ai zaka je inda zaka je rana bata faɗi ba, zaka isa can ƙarfe 5, shikenan sai ka ba azhar din tunda kana cikin tafiya, sai ka bari sai ka je can sai ka hada azhar da la'asar, shine jam'u ta'khir. Shi kuma jam'u suri shine wanda Imam Abu Hanifa shi yake kai na ganin jam'i ma suri ne kawai, babu shauran jam'in ba wannan jam'u suri ba, shine ka jawo sallar nan ka tura lokacin sallar farko ka kai ta ƙarshen lokacinta, ka jawo waccan sallah ta gaba ka kata farko lokacinta, kowace ka yi su tare. To wannan jam'i ne a sura, amma a hakikatan kowace ka yi ta a cikin lokacinta ne. Allahumma illa iyaka ita wannan ta farkon ka yi ta a ƙarshen lokaci, waccan kuma ka yi ta a farkon lokaci. Misalin wannan kamar misali shine azhar da la'asar, ka tura azhar ta kai can wajen ƙarfe 3 saura, dab da lokacin ta zai fita, ko can 3 ma da wani abu wani lokacin, tunda ya danganta da rana sanda take. Mu a nan lokaci na sabawa, ka kai ta can kamar 3 da wajen minti 25, to ka kana yin kana idar da ita sallah azhar 3 da kuma rabi da minti 5, 3:35 ta shigo, to shikenan kuma kai sallar la'asar. Kaga kai jam'i a sura, amma kuma kowace a lokacin ta kai, illa iyaka ita azhar kayi ta a ƙarshen lokaci, ita kuma la'asar kayi ta a farkon lokaci. To haka ma magariba da isha duk ana yin su. A nan ne malam ya shiga zai gaya mana mu jam'i a mazhabar Imam Malik ina ne aka yi da ai jam'i, wayannan wajaje ne guda shida zai gaya mana. Shine ya ce warukhisa, an yi rangwame, domin shi jam'i rangwame ne yake kawo a yi shi, an yi rangwame ne kai wannan jam'in ba hukunci ne da zai zarce na duk abin da aka ce an yi rangwame a kansa. Mu gane wannan, domin muna cikin yanzu wani zamani da irin wannan abubuwan suna rikitar da mutane da yawa, musamman yanzu muna zamanin da kowa malam ne kawai, kowa zai ta wa'azi, kai ta jin ko mutum yana da iko ko yana da wasu wanda za suna da iko a sa mutum a media, ka je yana tabbatar da bayan Allah, saboda yana yin hukunce-hukunce na fiƙi wanda gaba ɗaya bai ma ɗau hanyar yin su daidai ba. A irin wannan wajen kuma ana samun misali abin da nake son faɗa a nan, duk abin da aka ce a addini ruhusa ne, an yi sauƙi ne shari'a ta yi, to fa ba za a yi kiyasi kuma a cikin ruhusa ba. Domin yanzu za ga an yi abu ruhusa ne addini ya bayar, ma'ana sauƙi ne aka bayar, to fa ba wanda ya isa a cikin sauƙin nan kuma ya dogara da wannan sauƙin shi ma ya istinbadin wani hukunci a cikin sauƙin, ba wanda zai wannan sai shari'i, sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan manzo Allah addini nasa ne, addini na Allah ne da annabi. Manzo Allah duk abin da yayi Allah ya zartar da shi. To amma a yi ruhusa sai ga yanzu a cikin ruhusa ana ta kirkira, kuma wasu suna ganin kamar malaman da sun tsananta dan me suka toshe wannan ƙofar. Yanzu zaka gano cewar a wannan zamanin cewar garar da Allah ya sa suka toshe wannan ƙofar, saboda su suna da hange, sannan bayan hange ga imani da ya cika zuciyarsu, ga hasken karatun, ba wai karatun kawai aka sani ba, a'a haske da Allah yake haska musu saboda dan Allah suke yin karatun. To yanzu karatun ma babu shi, bare ma hasken karatun ma ba a tsaya an yi shi yadda ma suka yi ba. To nan kaji yadda ake karatun, kai ka san yanzu ba ma karatun ake ba. A to yanzu karatu kawai a ce malam, a yanzu karatu yana cikin littafi. Imam Shafi yana cewa ilmi mai haisu ma ya mamtu ya tuba'uni. Haka Imam Shafi yake cewa ilimi na na tare da ni, duk yanda na dosa yana tare da ni, baya cikin littafi ko kuma a cikin akwatu. Yace in kuntu fi suqi kana ilmu fi suqi, wa in kuntu fil baiti kana ilmu fi dari. Idan a kasuwa nake ilimi na kasuwa, in na gida ilimi na gida, saboda komai yana kirjinsa kawai. A yanzu malam da za ka ji an tambayi mutum a sai na dubo, ashe ba kai ne malamin ba, littafin ne malamin gida. A yanzu mu kai yanzu dai la hawla wala quwwata dai kawai illa billah. To wai yanzu wayannan malaman ne za su zo da abubuwa ka ji malam mutum, Allah dai sauke. Abin musiba tana da yawa. To amma shi ne sai ka ga a cikin ruhusa ana mutum wai shi da kansa yanzu har ya naɗa kansa ya kai Ba ma kiyasin ba, kamar kai ka ce shi wani mushahidi ne ya dinga, ko su malaman su da suke riko da su su dinga tunkuɗo da hukunce hukunce wanda da kansu wasu abubuwan in mutum da zai ina bin su da yawa din ma yana bin inda suka ciro, da kansu suna kawo abu kuma da kansu su warware. Saboda daman abu ne na kuskure. To ba a yin kiyasi a cikin rukusa. Da abin da aka ce rukusa sauƙi ne shari'a ta bayar. Gashi malai yake ga mana wa rukhisa fil jam'i, an yi sauƙi a cikin jam'i bainal magribi wal isha'i, tsakanin magariba da isha, lailatal madari, ran daren da aka yi ruwa. Daren da aka yi ruwa ma mako, to an yi rukusa a yi jam'in magariba da isha. Kuma zai gaya mana ya jam'in ake yin sa. Za a iya yin magariba da isha lailatal madari, lokacin da aka yi ruwa ma mako, ruwa mai yawa, ana ruwan nan, ana halin ruwan. Malamai masu sharhi suna faɗa ana halin ruwan aka zo za a yi sallar magariba, to za a iya haɗa a yi jam'in magariba da isha. Za mu ji a gaba ya zai gaya mana ake yin jam'in. Sannan waƙa zalika fi dinin wa zulmatin, haka nan malam ya ce za a iya yin jam'i fi dinin wa zulmatin, a cikin yaɓu, an yi ruwan an ɗauke, ba ruwan ake yi ba, an yi ruwan an ɗauke, amma caɓalɓali yayi yawa, wa zulmatin tare caɓalɓalin nan da ya haɗu tare da duhu, wayannan a haɗe suke guda biyu. A za a iya yin jam'i saboda ruwan kawai, amma jam'i saboda yumɓu ko saboda duhu ba za a iya yin kowanne shi kaɗai ba. Ma'ana ba za a iya yin jam'i saboda caɓalɓali shi kaɗai ba, ba za a iya yin jam'i saboda duhu shi sai sun haɗu guda biyu, ga caɓalɓali kuma ga duhu. Abin da ake tsoro saboda fitowa, misali an fito an yi sallar magariba kuma duhu ya yi, daman sallar isha sai duhu ya yi, sai bayan shafa'i ya ɓuya, sannan a ce a koma gida a kuma fitowa a zo a yi sallar isha, akwai mashakka. Ga caɓalɓali da yawa, an yi ruwa, ga kuma duhu, ko kuma a zauna ma a masallacin lokacin sallar isha yayi sannan a yi sallar isha, to wajen koma gida akwai haɗari saboda caɓalɓali yawa, wani zai iya jin ciwo a nan, ga duhu, wani ma zai iya faɗa wani ramin ko ya faɗa rijiya. To shi sa shari'a sai ta yi rangwame, to za a iya jam'in magariba da isha a irin wannan in ya haɗu. To ga kuma yadda jam'i yake zai gaya mana. Wannan shine jam'i na farko a cikin jam'i guda shida, kamar yadda na faɗa mu a mazhabin Imam Malik suke. Shine malam ya ce yuwazzinu lil maghribi awwalal waqti, ya ce za a yi wazana, za a yi kiran sallah lil maghribi ga sallar magariba awwalal waqti, farkon lokaci, ma'ana rana na faɗuwa lokaci ya shigo, to a kiran sallar magariba kharijal masjidi, a wajen masallaci za a yi wannan kiran kuwa, ko da ana wannan ruwan, ko da ana ruwan nan za a yi kiran a wajen masallaci. Abinda ake nufi wajen masallaci, wato ba wai lalle har yanzu wajen masallaci ba, a daman ana yin wajen kiran sallah ne, kamar da mu ma duk mun taso mun sani da duk masallaci za ga a waje akwai wani waje manara da ake yin gini ma da matatakala sai an taka saboda wai amsa kuwa a jiyo kiran sallah. To yanzu ba a buƙatar wannan tun daga abin magana loudspeaker, kaga shikenan wannan shine hukuncin wannan din, ba wai lalle sai kharijal masjidin ba, lalle ba wai muayyani ba ne, a domin dai a isar da wannan kiran sallah. To ita sallar magariba za a yi ta farkon lokaci kuma a wajen masallaci a irin masallatai na da, amma yanzu ne a cikin masallaci ma za a yi. Sannan wato ajiyar kuma a farkon lokacin magariba na yi za a yi wannan kiran sallar. Sun mayu akhiru qalilan, sannan mala ya ce to kuma in aka kiran sallar sabanin ita magariba, domin ita sallar magariba mun yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram, tana ɗaya daga cikin, ita ce ma kadai a cikin salloli da ba a son jinkiri ya yawa tsakanin kiran sallah da tada sallah. Mun yi wannan hadisan a Bulugul Maram. Ita saboda lokacin ta takaitacce ne, ba shi da yawa, to shi za da an yi kiran sallah ba a dadewa za a yi sallah. To amma wannan mala ce sun mayu akhiru, a jinkirta kalilan dan kaɗan saboda za a yi wannan jam'in magariba da isha din. Fi qauli malikin, ya ce wannan jinkirtawa ba da aka ce a yi a cikin faɗin imami ne, imami ne ce a jinkirta. To malamai sun yi saɓani wannan jinkirtawar mandubi ne ko a sharadi ne a wajen Imam Malik. Malamai suka ce a mandubi ne, ana so ne. Me hikimarsa? Saboda za a haɗa tare da magariba da isha, domin wanda yake nesa ya ji an kiran sallah kuma ya san ga halin da ake ciki ana ruwa, to shikenan zai sauri izo isa, saboda ya san aka yi magariba kuma za a isha. Da an yi magariba ita bayan za mu ji a gaba zai gaya mana aka yi magariban nan za a yi jami da isha, ko tasbihi ba a yi, ba a so a yi tsakanin bare na fula. To shi sa sai mutum aka dan jinkirta an aka yi kiran sallah domin na nesa izo don ya samu wannan jam'in magariba da isha din. Sun mai yuqimu fi dakhil masjid, sannan a yi iqama kuma a cikin masallaci, wa yusalliha, sannan kuma sai wa yusalliha, sai a sallaci wannan sallar magriba din. Summa yu'azzinu lil isha'i fi dakhil masjid, sannan sai a yi wazana ta sallar isha amma ita kuma a cikin masallaci. To kaga mu in yanzu ne sai a ce to sai a yi wazana sallar isha ba tare da lasfika ba. In za a yi sallar magariba da amsa kuwa, to yanzu za a yi kiran sallar isha, in dai za a yi jam'in nan na matsaru, to sai a cire lasfika ka a yi kira ita. Domin me? Saboda daman shi kiran sallah ana yi ne dan a kira wanda yake nesa ya zo a yi sallah.
To shi ko wannan daman an riga an yi sallar magariba, ba za a kira wani domin sallar isha ba, domin wanda yake nesa in a can zai sallar isha, lokacin sallar isha bai ba. A wannan warukhisa ɗin nan tana nan, a an muku rukhsa ne ku yi jam'i saboda wannan ruwan. Yau shine, to shine za a yi ta shi kuma fi dakhil masjid wa yuqimu, sannan a yi iqama, sun mai salliha, sannan sai a sallaci sallar isha, sun mai yansarifuna, sannan kowa kuma ya watsi. Duk a tafi, a tafi gaba ɗayan aka yi sallar nan a watse. Wa alaihim isfarun, kuma gashi gari da farfari, to mun sallar nan an jawo ta ne, an yi ta jam'i ne lokacin ta bai ba. Wa alaihim isfarin, tare da wannan faifayewar za su yi wannan sallar duk a watse da wannan wato hasken nan yana nan qabla magibi shafaqi, kafin shafaqi ya buya. A kafin shafaqi ya buya za a yi wannan sallar a watse. To kun ji ga jam'i guda biyu ya haɗe mana a lokaci ɗaya. Na farko wanda za a yi jam'in sallar magriba da isha, wanda za a yi ta lailatul matsari. Na manta faɗa a can farko, malamai sun faɗa cewar wannan mamakon ruwa shi zai sa a jam'i, ko kuma ana da wato mafi rinjayar zaton ruwan zai sauka, ma'ana ana cikin wani lokaci damuna ta yi nisa, an san da wuya hadari ya haɗa irin wannan lokaci, irin wannan hadarin ba a yi ruwan ba. To wannan malamai suka ce ko da ruwan bai sauka ba, to za a yi wannan jami'in. In dai ana sa ran, kamar misali kamar munan a cikin August galibi an fi ruwa da yawa, ko duk da dai ba koyaushe ba, ana cikin irin wannan lokacin ko lokacin marka da ake sha marka marka din ana yawan ruwa, an san da wuya irin wannan hadarin ya haɗu ba a yi ruwa ba. To in ya haɗu ko ruwan bai sauka ba, za a yi wannan jami'in. To haka nan kuma an yi ruwan bayan la'asar mai yawa an ɗauke, gari ya yi caɓi da yawa kuma ga duhu, to shi ma za a yi wannan jam'i. Jam'i na biyu kenan, za a yi jam'in saboda ruwa ko zaton ruwan, ko kuma saboda wannan yumɓun ya haɗu tare da duhun dare. Amma yumɓun nan sai ya haɗu tare da duhun. In an yi ruwan an ɗauke bayan la'asar, ga caɓalɓali gari da amma gari da hasken wata, ba za a yi jam'i ba. Eh, ba za a yi jam'i ba. Wannan duhun malamai suka ce, malamai masu shari suna faɗa, aka duba duk za a gani mai sabar dani ma ya kawo, duk suna ka cewar idan lokacin wata yana haske ne amma ga jimare ne ya rufe wata, to ba za a yi wannan jam'in ba. In dai dan duhu ne za a yi wannan jam'in, to tunda an san wata yana nan ba za a yi wannan jam'in ba, tunda ga jimaren da ya kauce haske zai zo, to ba za a yi wannan jam'in ba. Wannan yana da kyau ƴan uwa mu tsaya mu ba wannan abu, saboda yanzu wani lokaci ne muna cikin wannan musibar. Kaga kawai jam'in nan an mai da shi kamar wa akwai abin da za a zo a yi, kai da kanka ka san in dai za ka tausaya wa kanka, za ka kula da addininka, ka san za ka je ka haɗu da Allah, ba za ka yi wannan jam'in ba. To za ga mutum ya zo kasuwa, wannan ya zo, an haɗu fa a kanti, za a ci gaba da siyayya a Shoprite, wai a haɗa jam'in magariba da isha. Ina aka ce a yi wannan? A masallaci aka ce a yi jam'i, kuma ga dalilan da zai sa jam'in fa za ku kuma a ci gaba da harkoki, ko kuma a mutane suna wata mazaunarsu ana hira ana komai, kawai magariba da isha ta yi da an ga hadari kawai a haɗa a jam'in magariba da isha a zauna kuma a ci gaba da hira, ana nan har ƙarfe 9 ne. To ni dai ban ga dalilin da za a yi wannan jam'in ba. Ba malamin ma kuma da ya ce in ba yanzu yan zamani yan ba ni na iya da suke cewa suke ɗora mutane akan fatawar abin da su ma aka ɗora su akai ba. Amma ya kamata a san komai da hujjarsa a cikin addini. Malam ya ce za su yi wannan jam'in kuma gashi wa alaihim isfaru, ga akwai haske tare da su qabla magiba shafaqi, kafin buyan shafaqi. Na ji wani ma a cikin wani ma yana faɗa cewar wani na ji wato in sai ka ringa jin abubuwa ne na tashin hankali da ba yadda za ka yi, sai dai kawai an haɗu irin wannan haɗuwa da ƴan uwa a faɗakar da ƴan uwa na cewar zamani ne na rashin kunya. Ƙwarai kuwa, da rashin imani da kuma rashin tsoron Allah. Na ji wani yana faɗa ma cewar ya ji wani malami yana faɗan za a yi jam'i amma sai duhun nan ya haɗu tare da caɓalɓali. Idan wajen da ba caɓalɓali ne ba za a yi ba. Kamar misali waje ne daga inda za ka fito ka zo masallacin duk tayil ne ma an sa. Ina cewa jami'i, ina jin wani waye ne mara ina fa wannan babban malamin da a'a ba wani malam, kawai shari'a ta ba da rusa ko akan tayil din ne a zo a yi jam'i kawai. Ba tare da hujja ba malam. To saboda rashin tsoron Allah ya yi yawa yanzu, kuma mutum baya tunanin zai je ya haɗu da Ubangiji, ya ɗora mutane kuma akan wani abu don yana so ya kawo sabon abu a addini, a ce a su suka iya, ba ma wannan ne haɗarin ba, da ma zai tsaya a mu mun ɗauke wannan ce matafiyan mu shikenan, ai lakum dinukum waliyad din. A man ka kuskurantar da kowa, duk wanda suka gabata a kuskurantar da su wanda addinin gaba ɗaya su suka yi addinin aiki ma, to wannan shine babban haɗari, kuma mutum ya faɗa haɗari, Allah kiyaye. Sai malam ya ce wal jam'u bi arfata, to jam'i na biyu ke ko in ce na uku kenan. Malam yana gaya mana kamar yadda na faɗa mu jam'i a mazhaban Imam Malik guda shida ne wanda aka yi. Wal jam'u bi arfata, sai kuma jam'i shine na uku wanda yake a Arfa. An jam'i a Arfa baina zuhur wal asri, a tsakanin azhar da al'asar za a yi musu jam'i inda zawali, yayin zawali, da rana ta yi zawali za a yi wannan jam'i. Sunnatun wajibatun, wannan sunna ce wajiba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake wannan jam'i tsakanin azhar da al'asar ran Arfa.
Arfa tsakanin kuma jam'u taqdim ake yi da zawali yayi, ma'ana lokacin sallah azhar yayi, za a kiran sallah, a yi kiran sallah, a yi iqama, a yi sallah azhar da la'asar. Akwai saɓani a nan wajen iqama, kiran sallar nan, kamar yadda za mu ji a nan ma zai faɗa gashi nan a gaba. Ina cewa sunnatun wajibatun, sunna ce wajiba, bi azanin wa iqamatin li kulli salatin. Kowace sallah a cikin su za a yi mata wazana, za a yi mata iqama. Amma wannan mu a mazhabin Imam Malik kenan. Jumhurin malamai a nan, jumhuri sun saba da Imam Malik cewar wazana ɗaya za a yi, wazana ɗaya za a yi, iqama ce za a yi guda biyu, za a yi wa azhar iqama, za a yi wa magriba iqama. Bari malamai ma suna faɗin cewa abin da jumhuri suka tafi a nan ya fi abin da malikiya suka tafi a kai gaskiya, saboda yadda aka ciro daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah haji ɗaya yayi a rayuwarsa, hajjatul wada'i, sallar azhar da la'asar da aka yi, manzo Allah wazana ɗaya aka yi, aka yi sallar azhar, aka kuma yi iqama, aka yi wazana, aka yi iqama, aka yi azhar, aka yi iqama, aka yi la'asar. Shine jam'u taqdim ake yi a Arfa, jam'u ta'khir kuma gashi a gaba zai zo. Wa kadhalika fi jam'il maghribi wal isha'i bil muzdalifati. Haka nan akwai jam'i na huɗu wanda ya zo, shi kuma jam'i ne ake yin sa tsakanin magriba da isha bil muzdalifati, a Muzdalifa, idza wasala ilaiha, idan mutum ya sadi zuwa Muzdalifa. Domin aka yi haiwa a tsayawar Arfa, to za a tafi kuma Muzdalifa. Daga Muzdalifa da rana ta faɗi, da an yi rana ta faɗi a Arfa, to zaman Arfa ya ƙare, zaman Arfa ya ƙare. Kuma wanda duk rana ta faɗi bai tsaya Arfa ba, to ba shi da wannan hajji. Musamman ma mu a mazhabar Imam Malik, a mazhabar Imam Malik ko ka tsaya tun daga safiyar Arfa amma baka tsaya daidai gwargwadon faɗuwar ranar nan ba, ko da minti ɗaya ne, to baka da Arfa. Saboda wannan lokacin da ranar za ta faɗi, ta faɗi da kai a Arfa, to shine tsayawa Arfa a wajen Imam Malik. Duk da wajen akwai mushaidai da suka saba cewa in dai ka tsaya a Arfa wannan har rana dai ta tafi, ko da bata faɗi ba, ka dai samu wannan tsayuwar tare da liman, ka samu Arfa. Amma a wajen imami sai ka tsaya wannan. Kuma haka manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai bar filin Arfa ba sai da rana ta faɗi, sannan aka tafi Muzdalifa. To shine ma nake gaya mana ana akwai jam'in magariba da isha a Muzdalifa idan aka isa wato Muzdalifa din. Idan aka isa Muzdalifa, to za a yi jam'in, ba a yin sallar magariba da isha sai an je Muzdalifa. Ita kuma za a yi jam'u ta'khir, domin ko da ka je Muzdalifa da wuri, Allah ya sa kai kana da abun hawa ko kana VIP ne, ana yin Arfa rana na faɗuwa ka fita, kafin ma shafaƙi ya ɓuya ka je Arfa, ka je Muzdalifa, to ba za ka yi jam'in nan ba sai shafaƙi ya ɓuya, sai lokacin isha yayi, domin jam'u ta'khir ne ba jam'u taqdim ba. Jam'u taqdim shine ake yi a Arfa, jam'u ta'khir kuma a Muzdalifa. To shine ko da ka sari zuwa gare ta, to sai ka bari shafaƙi yayi, lokacin sallar isha yayi, sannan za a yi jam'in magriba da isha. Kuma inda za ka makara, kamar yadda yanzu yawa yake faruwa ga alhazai, ba a samun zuwa Muzdalifa, wani ma sai 12 dare zai je Muzdalifa, wani sai ƙarfe 1 ma, saboda ba a ɗebo mutane ba. To sai ka je Muzdalifa za ka yi sallar magriba da isha, mutuƙar lokacin ba zai fita ba na sallar isha. Yau a nan ana yin wani kuskure, domin tana iya faruwa mutum zai ga abin kamar nesa, tana iya faruwa ya zamana mutum ba a ɗauko su daga Arfa ba, dare ya yi sosai har ya zamana ana ɗauko su, in dai suka bari su je Muzdalifa to alfijir ya keto, to wannan ba za su jira sai sun je Muzdalifa ba. A duk inda suke su jam'in magariba da isha. Kai ƙwarai kuwa, saboda ba za ka bar lokacin sallah ta fita ba. Allah da rahamarsa kaga ya sa shi jam'u ta'khir da za a yi Muzdalifa, inda Allah shi ke hukunta addini kuma ba abin da Allah bai sani ba, farko daga bar ƙarshe. Ya sa cewa jam'u ta'khir shine za a yi Muzdalifa, to daman lokacin sallar isha yana da nisa da yawa, tunda kaga da dare shafaqi ya buya har zuwa alfijir duk lokacin sallar isha ne. To amma wasu sai ga suna yin kuskure, domin ina jin akwai hajji na taɓa yi, na ga wasu wanda ba su samu sun zo Muzdalifa ba, kan suna zuwa Muzdalifa asuba ta yi, garin kuma a tsaitsaya a shirya ana abu, sai suka bar sallolin sai da suka zo Mina da walhama, sannan aka yi magariba, aka yi isha, kuma aka yi asuba. To kaga wannan an yi kuskure ga sosai. Ba za ka bar sallah lokacin ta fita a kowane hali kake ciki wannan, to za ka yi sallar magariba da isha ko da a hanya ne inda alfijir zai keto. Amma dai alfijir ba zai keto ba, to za ka bari ka je Muzdalifa sannan, domin duk lokacin sallar isha ne, sannan ka yi sallar magariba da isha jam'u ta akhir. Eh, to zaka yi sallar magariba shine malai ya ce idza wasala ilaiha, idan ya tafi zuwa gare ta. Wa idza jadda sayr, to za mu shiga ɗaya jam'in na biyar. Ina ganin ya kamata mu tsaya a nan, saboda shi kuma za mu shiga jam'i na matafiyi, yadda zai jam'i ta'khir ko jam'u taqdim ko jam'u ta'khir ko jam'u suri. Mun faɗi jam'o'in da ake da shi mu a mazhabin Imam Malik, kamar yadda na faɗa, jam'i da za a haɗa sallah wata da wata guda shida ne. To yanzu mun faɗi guda huɗu, za mu shiga kuma shauran Allah ya kawo mu karatu mu na gaba. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah. Za mu maimaita karatu.